Kana so ka koyi iya tada baƙi da Larabci, ma'ana ta yadda idan ka ɗauki Ƙur'ani ma za ka iya karantawa da kanka. Wani kuma yana sha'awar ya koyi iya magana da Larabci, wani kuwa Larabcin yake ba shi wahala idan babu wasali, ma'ana idan an yi rubutun Larabci, idan ba wasali ba zai iya tadawa ba. Wani kuwa yana sha'awar ya koyi karatun Ƙur'ani tare da kuma règle na tajwidi. To, albishir ne zuwa gare ka. Cette formation est la vôtre. Insha Allahu mun shirya tsaf, mun shirya wata makaranta ta koyon harshen Larabci da kuma karatun Ƙur'ani da tajwidi tsawon wata 3 insha Allahu. Wannan makaranta mun tara da aji-aji kamar guda haka. Akwai aji na farko waɗanda za a koya musu iya tada baƙin Larabci, savoir lire et écrire en arabe, shine su koyi iya tada baƙin Larabci da kuma iya karatun Larabci sosai da sosai. Akwai kuma aji na biyu wanda ya iya tada baƙi da Larabci, amma mai matsalar shi baya iya karanta rubutun Larabci ba wasali, ko kuwa yana buƙatar iya magana da Larabci. Wa'annan su ne 'yan aji na biyu, ma'ana niveau deux. Haka kuma akwai niveau trois, aji na uku, wa'inda muka tanada wa'inda suke su koyi magana da Larabci ne sosai da sosai, ma'ana kamar Balarabe tare da nahawunsa ƙwarai da gaske. Wannan shine ajujuwa guda uku da muka tanada insha Allah da wata formation ko wani karatu da zamu bada na tsawon wata 3, wanda mutum zai koyi Larabci da kuma karatun Qur'ani da tajwidi. Akan kowane aji akwai koyon Larabci, akwai kuma koyon karatun Qur'ani da tajwidi. Wannan makaranta insha Allah an buɗe ta ne tsawon wata 3 insha Allah online, ma'ana ta hanyoyin sada zumunta, ma'ana ta hanyar wayarka za a koya maka Larabci ka koya, za a kuma koya maka Qur'ani da ainihin tajwidi. Wannan dama ce dan uwa, kada ka bari ta barka, kada ki bari ta huce ki. Wannan dama insha Allah makaranta ce ka buɗe wadda za a fara ta a 10 ga watan February na shekarar 2023, ma'ana 10 ga watan Fabrairu 2023, a wannan shekarar da muke ciki. Da ka ɗanwa, wannan dama kada ka bari ta huce ka, wannan dama kada ka bari ta huce ki. Kal kowa ya bari guri ya cika ba tare da ya rubuta sunan shi a wannan makaranta, domin an ƙayyade adadin ɗaliban da ake buƙata. Duk mai buƙatar ƙarin bayani akan wannan makaranta ta koyon Larabci da kuma karatun Qur'ani tajwidi ya tuntuɓe mu a wannan lamba, insha Allahu za a tura masa ƙarin bayani da kuma dokokin shiga wannan makaranta insha Allahu, ko kuma yi magana akan wannan lamba insha Allah. Wannan lamba ta WhatsApp ce ɗan uwa, kada ka yi kira, ka yi magana ta WhatsApp insha Allahu za a tura maka dokoki da kuma tsarin da ya kamata ka bi domin shiga wannan makaranta ta koyon harshen Larabci da kuma Qur'ani da tajwidi. A babban albishir da zan baku shine wannan makaranta za a iya cewa kusan kyauta ce, domin kuɗin rubuta suna a wannan makaranta shine jaka 2 sefa, shine 2,000 naira, wanda wannan kuɗi idan ka biya su ba za ka koma biyan ko biye ba har sai an gama wannan karatu na wata 3 insha Allahu. Wannan jaka 2 in ka bada kuɗin rubuta suna ne, babu kuɗin wata, babu kuɗin kaza, babu kuɗin kaza, har a ƙare wannan karatu na tsawon wata 3 insha Allahu. Kuma ƙwarai da gaske idan an gama wannan formation akwai certificate ko mu ce shahada ta wa'inda suka gama wannan formation. Da haka kada ka bari wannan labari ya zamanto labarin kawai ka ji, ka yi ƙoƙarin karu da sunanka domin dama ce za ka yi karatu ne ta hanyar salularka insha Allahu. Ina roƙonka duk wanda ya kalli wannan bidiyo ya yi ƙoƙarin ya haɗa mana wannan bidiyo cikin gurfuka na WhatsApp da cikin ƴan uwa abokanan arziki domin su ji wannan albishir, su ma su shiga su ainihin amfana. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.